Sai ka je ka biya datan ka, sai ka shiga ka gani. Yanzu wannan, insha Allah, daren yau nan da gobe in ba da aiki zan ɗaura, za ka iya zuwa ka gani ko ka maimaita. Nan gaba duk abin da muka yi a nan wajen, na ce da shi zan gina menene? Zan gina takarda. Yanzu gashi wannan solar ne, da muna yi da baki, yanzu mun zo mun yi takardansa. To yanzu shi ma haka za mu yi electronic ɗin takardansa kamar haka, kafin nan da insha Allah 'yan ka baya su ƙara zuwa su gama. To abin da nake yi kullum shi zan tattara da shi, zan haɗa takardan in kawo hotuna, shi ma ya zama duk abin da muka faɗa ka kalli hotonsa, ka kalli misalinsa, ka kalli alamansa. Haka za mu yi illa masha Allah. Ni ma na je ina koya in zo in ƙara, ni ma ina koya in zo in ƙara, haka za mu yi ta tafiya illa masha Allah. Amma yanzu abubuwa most important shine wa'annan ka san su a cikin kayan wuta. In dai ka ce za ka san electronic, dole ka san wannan. In ba ka san su a nan ba, za ka iya zuwa babban makaranta kuma ba za a koya maka ba. Voltage tambarinsa V, amp tambarinsa A, watt tambarinsa W, positive, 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 positive tambarinsa shine plus. Ko a maths ko kun yi da wancan malamin, ko nan gaba za mu zo mu yi tare da ku. Ana kiransa ne positive, negative ga kuma tambarinsa. Mai wuta da mara wuta, mai akwai da mara akwai, mai shi da mara shi, nawa da wanda ake bi na, kowanne ka faɗa. Sannan parallel, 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 parallel. A nan mun sa masa suna, duk gashi nan da Hausa a cikin takardarmu. Za ka kalla gaba ɗaya da Hausa ko ka manta. Abin da nake so ka fahimta shine karatun Hausa daban, na Turanci, abin nan Turanci daban. Ka san yadda nake faɗa haka za ka faɗa. Parallel, parallel, parallel. Sannan sai ka zo ka dubi yadda muka yi maka a nan wajen da Hausa. Da Hausa muka ce tsarin ne, tsarin sahu. Aka tsaya sahun sallah, liman a ina zai tsaya? Zai tsaya a gaban ku haka. Shikenan sai ku yi me? Sahu, sahu, sahu. To duk lokacin da aka jera wani abu haka a kayan wuta, kowane iri ana yi, a batir ne, transistor ne, a wannan ne, resistor ne, duk za mu zo mu yi. Ana iya jera su haka, ko kuma a ce sai kuma series. Ana cewa parallel connection ko kuma series. Na ƙarshen nan ka ce z, z, series connection, haɗawa na menene? A jere. Ma'ana menene jere? Za ka ga kowane batir muka ce yana da plus da minus. Haka batir yake nan jikin batir. To lokacin da ka zo ka haɗa batiran haka, wannan ana kiransa sahu, shine menene? Parallel. Amma lokacin da kake so ka yi series fa, sai ka ɗauko batir ɗayan haka, sai ka ɗauko batir ɗaya haka. Za ka ga kan abin nan, kan wannan zai taɓa ƙarƙashin wannan, kan wannan ƙarƙashin wannan, kan wannan ƙarƙashin wannan. Yanzu kowanne menene voltage nawa? Voltage uku. Voltage uku uku so uku nawa ne? Tara. Idan ina so ya zama 12, sai in kawo batir ɗayan sa a nan wajen. Shikenan, ina ɗaukan waya ɗaya a nan, waya ɗaya a nan, ko mota na ɗaurawa zai amsa. Me yasa? Na samu 12 volt, uku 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 so huɗu, uku uku so huɗu, 12. Amma haka ba, ko miliyon na jera, har yanzu voltage ɗaya ne. Kan zan haɗa gaba ɗaya da igiya ɗaya, ƙarƙashin ma gaba ɗaya da igiya ɗaya. Ko miliyon na haɗa, ƙarfin su ɗaya ne, sai dai jurewa ne, daɗewan da zai ne. Amma nan fa ƙarfin nake ƙara, daɗewan har yanzu irin su ɗaya. Za mu zo mu ƙara bayani a gaba, ko kuma yadda muka ɗaura a YouTube muka ce in ka je sai ka sake fahimta sabo. Series, a series connection. Sannan kuma me muka ce? Cell. Duk inda aka ce cell, kwayan abu guda ɗaya haka za mu ce cell. Ko kuma nan in ka fasa, kowanne a cikin akwai cell, cell, cell na wannan. Haka wannan ma za mu ce masa me? Cell. Muka ce sannan akwai me? Power, ƙarfin wuta, HP, horsepower da sauransu. Nan kuma muka ce sunan channel namu Shawakat Computer. Kana yi, kana bugawa a abin nan, abin nan, za ka ga cewa tambarinmu ya fita. In kai subscribing, ma'ana ka zama ɗan makarantar kenan. A taƙaice wannan da Larabci juhud, tun da kai yanzu karatun Larabci kai, ba mamaki wata ran za ka je ka buƙaci sanin irin wannan abin. Yanzu da yake mun san wannan abin ta ɓangare biyu, duk ta inda na ga dama zan je in nemi iliminsa in yi. Yanzu ko ina ka ɗauke ni ka kai ni ka ce in yi karatu, in na ɓangaren Turancin ne na san sunan abubuwan, In ka kawo ɓangaren Larabci, na sani ni duk inda ka kai ni, in dai akwai malami zai koya min, to zan koya. Saɓanin wanda ɓangare ɗayan ka iya. Yanzu ko a intanet kake so ka je ka yi bincike, kana so ka san ma'anan voltage ko ka san ayyukansa, in ka iya Turanci sai ka je ka yi ta yin Turanci. Wata ran ba za ka samu cikakken bayani na Turanci ba. In ka iya Larabci sai ka koma Larabci. In kuma Balarabe na Larabci ka iya, in ta gagara sai ka koma na Turanci. Haka za ka yi ta samun bayanai. Karatun da kai za ka yi a shekara, wani ba zai a shekara 10 ba. In dai ka iya ɓangare biyun nan, karatun da kai za ka yi a shekara, wani ba zai a shekara 10 ba. Don haka ɗayan sunansa juhud. Na biyu fa, amp fa, tayyar, tayyar, tayyar. Watt kuma fa, sunansa shi ma har yanzu watt. Sannan na huɗu fa, mujib, mujib ko mujab, mujab. Na biyar, salib, salib. Na shida, alat tawazi, alat tawazi. Na bakwai, alat tawali, alat tawali. Na takwas, haliyatun shamsiyya, haliyatun shamsiyya. Na tara, wihidatul lawhati shamsiyya, wihidatul lawhati shamsiyya. Na 10 shine solar system, allauhatul murakkaba, allauhatul murakkaba. Ashe mun bar guda biyu masu mahimmanci wanda shine ma ya kamata a yi wannan. Na akwai AC da DC. Abu na ƙarshe kenan. Na 11 akwai AC, na 12 akwai DC. Wannan koyau shine ma babban abin da a cikin kayan wuta dole sai an ce AC, ma'anansa alternative current, alternative current, alternative current. Me ma'anar alternative current? Wuta mai caccanzuwa, wuta mai caccanzuwa. Wata ran ba mamaki in muka ga da gaske kuke yi, kayan ne akwai tsada, wani muna da shi, wani ba mu da shi. Akwai abin da ake askawa. Wutan NEPAn nan shi ma kamar jiki ne, yana tafiya kamar ruwa. In ka aska da wannan abin zaka kalla akwai abin kallonsa, sai ka ga haka yake tafiya. Wutan NEPA din haka yake tafiya. Dan haka ne yake jan mutum, ya kashe mutum, ya yi kaza. Kana aska za ka ga ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi sama, ya yi ƙasa. Wannan kuma fa direct current, haka yake. Nan inda ya ka ɗauki positive haka, negative ma haka, shi direct yake tafiya. Amma wannan fa haka yake yi, ya yi sama ya sauka, ya yi sama ya sauka, ana kiransa alternative current, wuta mai caccanzuwa, ya yi sama. Nan fa direct current, wuta mai tafiya center, don haka shi baya jan mutum. Amma nan wajen fa ya yi sama ya yi ƙasa, ya yi sama ya yi ƙasa, wutan NEPA shine AC. Wutan batir, duk wutan da baya jan mutum a haka na batir ba zai ja ka ba, amma abin da illan da zai maka wani lokaci in kai kuskure, gwara kuma wutan NEPA, amma ba zai ja ka yi maka shocking ba, ana kiransa DC. Za ka ga shi ga tambarinsa, za ka ga kullum in aka yi maka haka sai a yi wani ɗigo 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 haka. Amma shi wannan fa wuta ne mai yin sama da ƙasa, ko kuma wata ran kawai ka ga an maka haka ko a jikin mita, ana nufin menene? Nan wutan NEPA ne, kar ka yadda ka sa DC, nan kuma DC ne. Wayannan za mu zo mu ƙara bayani a kansu insha Allah gobe a darasinmu na gaba. Wayannan abubuwan ka je ka san su, ka riƙe sunansu. Nan gaba in muka zo ba ma buƙatan wani abu, kawai za mu dinga bayani ne, mu ce wannan DC, wannan AC, amp kaza, watt kaza, positive, negative. Nan gaba ba za a tsaya a yi ma gwari-gwari ba. Haka in ka je makarantar gaba, wani malamin ma da za ka ce, "Malam, me ma'anan volt ne?" Zai ce, "Kai, haka ni ma na ji kawai, ka san shi dai wani abun wuta ne." Haka za ka wuce. Ba kowa ne zai tsaya ya sa maka a kanka ba. In an ce amp, wani malamin ma zai ce kawai dai amp ne, ba ma'anansa, kai dai ka san shi haka. Kuma wannan ba hikima ba ne, amma yanzu ka yi ƙoƙari ka san me ma'anansa, me asalinsa, me ake nufi, ka san shi da yarenka. Duk abin nan ya zama ka san shi da yarenka, za ka fi samun sauƙi na wajen karatu. Duk abin da baka sani da yarenka ba, to yanzu karatu biyu kake yi. Kana buƙatan ma'anan abin da yaren da suka faɗa, kuma kana buƙatan ilimin abin. Shi yasa ba ma iya samun ilimi. Amma yanzu duk abin da yake nan, daga na kawo na san me asalinsa, me ma'anansa, me yasa aka faɗi har abu kaza, shikenan na huta. Ka san wayannan abubuwa guda 12 da muka faɗan nan, ka je ka sake maimaitawa. Gobe insha Allah muna zuwa za mu yi darasi biyu kenan. Gobe da safe ma za mu yi, tunda za mu muka ce muna sola, sannan kuma da yamma ma za mu ƙara maimaita. Amma bayan haka nan gaba kowane sati, Asabar da Lahadi da yamma, karatun da za mu ci gaba da shi kenan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Yazanzǝ sun gai ba. Yazanzǝ sun.
Yazanzǝ biya auto adǝ rannum ronimiya ni au adǝ cidi zakkimiya biya auto. Kamo zina kamo. Kultum gari ya bari ne. Za a yi awo ma adǝ biya misalo nyiro gulngana.